Kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka.
Kujerar gwamnan jihar Kano. Kuma abin da ya gaskiya ya ba da mamaki, to ta riga dai ta faru a bayan da aka iya, amma dai abin da muke gani a mahangan mu ta lauyoyi shine babu mamaki bane a samu kuskure wajen rubutu a hukunci. Idan aka yi hukunci na kotu, dama a rubuce ake yin sa. A al'ada za a yi rubutun hannu a cikin fayil, a ɗauki duka shaidar da za a ɗauka a rubuta da hannu. In an tashi hukunci shi ma a rubuta shi da hannu. To idan kuma makaraya suna buƙatan kwafi, za a buga musu a keken rubutu, sai a saka stamfi a ce to wannan shine kwafi na hukunci na ainihi da yake cikin fayil don kotu. To idan ka samu matsala a wannan kwafi na takarda da aka bada, alhali kuma lokacin da aka karanta a gaban kotu, abin da yake a bakin alkali lokacin da ya karanta, idan ya ce eh, sai kuma aka zo aka samu kuskure a cikin rubutun da aka yi, ya zo ya ce a rubuce kuma ya ce a'a. To gaskiya wannan matsala ce mai girma, wadda ni dai a gani na aiki na shari'a da na yi na shekarun da na yi ina yi, ban taba ganin wannan sabanin ba. Baki ya ce eh kuma rubutu ya ce a'a, ko kuma a'a, baki ya ce a'a, rubutu ya zo ya ce eh ba. Ban taba karo da wannan ba, amma dai mun sha karo da ɗan kuskure da za a iya yi wajen rubutu a cikin hukunci. Idan wannan ya faru kuma, ka'ida shine za a iya gyarawa. Ana koma gaban wannan kotu sai ta yi gyara, sai a ba da kwafi gyararre. Misali, sai kuskure ta ce biyu an haɗa da biyu ya zama biyar, maimakon a ce huɗu. To kaga wannan kowa ya gani ya san kuskure ne, a ba wanda zai ki a gyara, sai a koma a ce biyu an tara da biyu huɗu ne ba biyar ba. Wannan shine abin da muka sani. To abin da ya faru a shari'ar Kano, a cikin shi kwafi na hukuncin da aka bada, akwai tufka da warware a cikinsa. Wani wurin ya ba ma jam'iyyar APC nasara, wani wuri kuma sai ya bai jam'iyyar NNPP nasara. Aka rushe a hukuncin da kotun farko ta yi. To kaga daga cikinsa shi kansa wannan din ne aka samu tufka da warwara. Amma a karatu na baki da aka yi inda aka karanta hukunci, ba a samu wannan kuskuren ba. Jama'a suna gaban kotu, yan jarida ma na nan, yan uwanku, watakila kai ma kana nan, Malam Yakubu. An karanta, watakila kai ma kaji an karanta, kowa ya ji, ba a samu wannan matsalar a wajen karanta da baki da aka yi ba. To amma takardar da ta fito, za ka ga a cikinta akwai tufka da walwala. Wannan abun akwai ɗaure kai, kuma gaskiya mutane dai ba su ji daɗinsa ba, zai iya tada husuma. Jiha kamar Kano, abin da ya shafi Kano ba wai arewa kawai ya shafa ba, ya shafi Najeriya baki ɗaya. Dole ne a yi taka tsantsan, bai kamata a ce an samu wannan kuskuren ba.
To yanzu Farfesa, hakan zai iya zama wuƙar ƙugu ga shi gwamnan Kano ɗin idan ya je can Sufurimu akan cewa shi ga abin da aka aiko mai kwafi a hannunsa?
A to, ai yanzu maganar da take ƙasa shine ita kotun ɗaukaka ƙara ta yi bayani, ta ce kuskure ne na rubutu na wajen bugawa, abinda a turanci ake kira clerical error. An zo bugawa ne aka yi wannan kuskure kuma ta gyara. Su abin da suka sani suka tsaya a kansa shine hukuncin da suka karanta a gaban kotu cewa jam'iyyar APC ce ta yi nasara. So kaga idan an tashi kaiwa yanzu takardu daga kotun ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli, gyararriyar takardar za su tura zuwa kotun ɗaukaka ƙara, kotun koli. To in ku gyararriyar aka tura, to kaga maganar wannan kuskure ma ba za ta yi tasiri ba kenan, tunda za an riga an gyara kafin a kai takardun gaban kotun koli.
Ko da su gwamnan Kano sai riƙi wannan su a matsayin wadda suka sani?
Inda za su riki wannan kwafin yanzu wanda yake da kuskure, sai kuma a kai takardu daga kotun ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli. Idan waɗancan takardun ba su da wannan kuskuren, to lallai kotun koli da wancan za ta yi amfani wanda kotun ɗaukaka ƙara ta tura musu, ba wanda yake hannun jam'iyyar NNPP ba. Domin ai ita kotun ita take da alhakin tattara takardun da suke gaban ta kacokan ɗinsu. Wai ba hukuncin kawai ake kaiwa ba, Malam Yakubu.
Na'am.
Duk wani rubutu da aka yi a gaban kotu, duk wani turanci da aka yi a gaban wannan kotun, kacokan komai da komai ake ɗauka a dunguma a tafi kotun koli. To abin da yake cikin wannan takardun da shi kotun koli za ta yi amfani.
Farfesa, don haka kana ganin ko da lauyoyin su gwamnan Kano ɗin sun je gaban Sufurimin, duk da wannan hatimi na kotun ɗaukaka ƙarar da alamun sahihanci na ingancin wannan takardu, ba za su yi tasiri ba kenan?
To, ba za a rake sauraron su ba. Ka san mutum yana da korafi a gaban kotu, ita kotu kotun adalci ce ai. A ko da ma ba za ta yarda da abin da mutum zai ce ba, za a ba shi dama ya yi magana. Za su iya gabatar da korafin su, kuma ina tabbatarwa cewa kotun koli za ta iya sauraron su. Sai dai kuma abin da muke shakku shi tasirin korafin bayan ta saurare su.
Amma Farfesa, kai da kanka ɗazu ka ce yawancin irin wannan ɗan tuntuɓan keken rubutu da akan samu shine ko na 'yan harfa ko kuma na 'yan lambobi da ba su taka kara sun karya ba. A wannan ana ganin kamar ma gaba ɗaya wato wani wasu jimloli ne gaba ɗaya aka samu wannan kuskure. Kana ganin aya tashi a kuskure kuwa aikin lauya, ko kuwa kamar yadda wasu manyan lauyoyi suke zargin akwai ɗan kishin-kishin a cikin wannan al'amari?
Wallahi Malam Yakubu, abin yana da ɗaure kai. Ni kaina da na duba abin, wato wurare guda biyu ne inda aka yi wannan kuskuren, aka ce ai jam'iyyar NNPP ta yi nasara. To kaga ɓaro-ɓaro wani wurin har ya fi layi biyu ma rubutun da aka yi. Ɓaro-ɓaro a ce wannan abin ya fito a cikin hukuncin kotu. Kotu ba wai kotun ƙaramar kotu da muka saba ta kasa kasa ba, a ce wannan a yi sabon alkali ne saboda haka a yi uzuri, ko kuma a masu bugawar su ma sabbin ma'aikata ne a yi musu uzuri, an yi wannan kuskuren. Gaskiya abin akwai ɗaure kai, kuskuren bai kamata a ce an yi shi ba a wannan yanayin, a wannan level da ake da kwararrun alkalai da suka daɗe suna wannan harkar. Kamata a ce wannan kofin an yi shi a yi masa karatu ba ɗaya ba ba biyu ba. Alkalin da zai sa hannu ya karanta, wani ma ya karanta, wani ma ya duba, a cikin su dukkan su uku alkalan da suka yi shari'an nan ya zama to kowa ya bi shi. Inda an yi wannan bitar an duba, to lalle da za a ga wannan kuskuren. To shi yasa muke ganin cewa lalle an yi wato kuskure babba a wannan abu.
Shine wannan kuskuren babba da ka kira shi ba zai iya zama laifi ba a shari'a ba, Farfesa?
A to ai sun zo sun nuna cewa kuskure aka yi, kuma abin da zaka duba, Malam Yakubu, zaka dubi shari'ar kacokan ɗinta ne ai. In ka dube ta kacokan, na farko sai ka ce oke, ai kotu ta zauna ta karanta hukuncin na a bayyanar jama'a. Da ta karanta a baki me ta ce? Alƙalan nan guda uku ne. Wannan alƙali da ya karanta shine shugabancin shari'ar nan. Bayan ya gama nashi, alƙalai guda biyu kowanne ana ba shi dama ya faɗi ra'ayinsa. Na ɗaya ya ce ya duba wannan hukuncin da ɗan uwansa alƙali babba ya yi, ya yarda da hukuncin da ya yi. Ɗaya ma haka, na uku shi ma ya ce ya duba wannan shari'a, ya saurari abin da shugaban su ya faɗa na hukunci, shi ma ya yarda wannan appeal ɗin da NNPP ta yi ba shi da madogara, saboda haka ya kori wannan appeal ɗin. Aka tashi a haka, in ka duba a jimlance a kacokan ɗin abin, za ka ga inda abin ya karkata shine APC ce ta yi nasara. Kozam kuma sai takarda ta nuna sabanin haka. Shi ɗin ma kuma takardar ba gaba ɗayanta ba. Za ka yarda da su cewa kuskure ne aka yi, amma kuma fa kuskuren babba ne, ba abin da muka saba gani ba ne.
Don haka za ka bi layin 'yan uwanka manyan lauyoyi da suke ganin kamar ko akwai tunanin wata 'yar bubbuniya a ciki ne tun farko, ko kuwa kai ma ka ɗauka kawai a matsayin kuskuren ne ka amsa?
A ni gaskiya zan musu uzuri. Abin ka yi zargin cewa ko wani abu abin naɗin yana da nauyi, Malaku. Illa iyaka kawai ni abin da nake gani zai bai mutane kwanciyar hankali shine, wato yana da kyau lauyoyin NNPP su tado da maganan nan a gaban kotun koli. A baje ta, in ya so a bar kotun koli ta yi hukunci a kai. Duk abin da ta faɗa shi kenan a matsayin mu na lauyoyi da su ma waɗanda abin ya shafa 'yan siyasa sai su rungumi kaddara su bar wa Allah tun da kotun koli ta ce ta ƙarshe. Amma lalle yana da kyau a bujuro da maganar nan, kar a binne ta yanzu. Domin an binne ta zai zama to kamar an binne wani abu ne da ake ganin babu gaskiya a cikinsa. NNPP da Gwamna Abba Kabir Yusuf su daure su fito da wannan maganar da lauyoyinsu, a kai ta gaban kotun koli, a fito da ita a warware, kotun koli ta ɗau matsayi. Kaga shikenan kowa sai ya san inda aka dosa a hakura.
Bayanin da lauya yake nan, musamman ma akan wato dambarwa da take faruwa akan wato matsala da aka samu na ɓangaren rubuce-rubuce, musamman ma akan takardar da na yanke hukunci a kotu. Wannan dai ya biyo bayan dalilin da yasa ake ta kace na ce, ake cece-kuce akan matsalar da aka samu, wanda ake cewa ma wato jam'iyyar APC ita ce za ta baiwa wato Abba Kabir Yusuf wato tara ta miliyan 1, wanda kuma hakan 'yan jam'iyyar suka nuna rashin amincewarsu. Wannan dai matsala an same ta ne a ɓangaren wato kotu wajejen rubuta wannan takarda.
Wanda hakan ya jaza sai daga baya kotu ta gyara wato ainihin abin da yake faruwa. Tuni dai wasu ke ganin cewa wato dai matsala ce aka samu tun asali wancan hukuncin shi ne, sai dai kuma kotu ta bambance ta yi bayani akan cewa tabbas hukuncin da ta yanke yana nan, kuma sannan babu gudu babu ja da baya akan wannan hukunci, wanda tuni wasu ke ta yin dambarwa akan wannan hukunci, inda suke cewa gaskiya ce ta hito ƙarara. To jama'a, kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka. Muna godiya sosai.